Wani mummunan abu ya faru a cikin garin Dosso, amma Allah da ikon shi an yi nasarar kama waɗanda suka yi watan ɓannar. Wani matashi ne wasu matasa guda huɗu suka kashe shi, suka tura shi har can lahira, sannan kuma suka ɗauki wayar shi iPhone. Za ku ji yadda labari ya kasance daga farko har zuwa ƙarshe, ta ya ne aka yi suka kashe shi, sannan kuma ta ya ne jami'an tsaro suka yi nasarar kama waɗanda suka yi wannan kisan kai. Saboda abin mamaki ne, bayan sun zo sun kashe shi, sannan jami'an tsaro a cikin kwana guda kacal suka yi nasarar kama su ga baki ɗai, sannan kuma suka san dalilin da yasa suka kashe wannan matashin da bai shi bai gani ba. Labarin ya faru ne a cikin garin Dosso, inda wani matashi yana tafiya sai ya yi karo da wasu matasa guda huɗu, yara ne masu bi da labarin ya ba da tabbacin cewa shekaru 15 ne gare su. To sun kasance ne suna ɗauke da yukaye, suka sassoke shi, suka kashe shi, sannan suka ɗauki wayar shi iPhone suka tafi da ita. Sai yanzu mutane da suka ga gawar wannan mutum, kai tsaye sai suka yi wata sanarwa, aka sanar da jami'an tsaro cewa ga irin abin da ya faru nan, ga wani matashi na an zo an kashe shi. Jami'an tsaro suka zo suna bincike a wurin, sannan suka yi karo da waɗanda suka san wannan mutum. Sai suka ce ma jami'an tsaro ai yana da iPhone. Sai aka bincika ba a ga wayar shi iPhone ba, saboda haka kenan tabbas matasan da suka haɗu da shi har suka kashe shi, to su ne suka ɗauki watan wayar shi iPhone kenan. Kenan a nan za mu iya tunanin cewa watakila saboda wayar shi iPhone ce suka kashe shi, ko kuma dai akwai wani dalili can na daban. A cikin wannan bidiyo za ku san shi baki ɗaya. Yanzu bayan jami'an tsaro sun lura cewa bai da iPhone, kai tsaye cikin irin hikimar da suke da ita wajen aiki wajen kama waɗanda suka yi laifi, kasancewar sun ɗauki iPhone ɗin shi, sai suka yi gaggawar yin magana da waɗanda ke sana'ar wayoyi. Misali, kun sani akwai wuraren da ake zuwa ana sayan talho ko kuma ka sai talho ka idan kana da ita. Kai tsaye sai suka yi magana da su, suka ba su ransaiman cewa ga talho kaza, mark kaza, ga irin yadda take, duk wanda ya zo yana so ya sai san muku ita, to ku kira mu. Kai tsaye su kuma masu sana'ar wayoyi suka yarda da wata yarjejeniya. Allah da ikon shi sai ga matasa guda uku sun zo da irin watan wayar da aka ba su labari a kai. Kai tsaye sai waɗannan masu wayoyi suka kira jami'an tsaro suka ce gashi fa irin wayar da kuka ba mu ransayima a kanta, ga wasu matasa guda uku sun zo suna so su rabu da ita, suna so su sayi suwa su samu kuɗi kenan. Kai tsaye jami'an tsaro ba tare da ɓata lokaci ba suka halarci wannan wurin, inda suka yi nasarar kama waɗannan matasa guda uku. Ba a wani ɓata lokaci ba, ba a ci wahala ba, suka ce eh, da gaske ne su ne suka yi wannan kisan kai. Tunda ma guda daga cikinsu ya ce shi ne ma ya soke shi, sannan yukar shi kuma tana nan ɗauke da jini har wannan lokaci. Sai suka ce ai ba iya su uku ba ne, akwai wani na huɗunsu. Kai tsaye shi ma sai aka yi gaggawar zuwa aka kamo shi, suka zama huɗu kenan. Amma a saman hoton kun ga mutum biyar ne ba mutum huɗu ba ne, to shi na biyar wane ne shi? Da aka kama su ne jami'an tsaro suna bincike, sai suka ce ai wannan kisan kan da suka yi wane ne ya tura mu mu yi shi. Kenan dai dalilin da yasa suka kashe wannan matashi ba wai don su ɗauki iPhone ɗin shi ba ne, saboda an saka su ne. Kenan bayan sun gama wannan kisan kai, na san sai suka ga cewa yana da iPhone, me yasa ba za su yi profite ba kawai su ɗauki iPhone su tafi su sai suwa, alhali wannan iPhone shine ma dalilin da yasa aka kama su. Saboda haka sai jami'an tsaro suka gaggauta kuma suka kamo wannan mutumin da ya saka su su yi wannan kisan kai. Shine kuke gani gashi nan na biyar, wani ina tunanin ma wani laccizo ne ma. Kenan shine yasa kuke gani cewa mutum biyar ne, mutum huɗu su ne matasan da suka yi wannan kisan kai, sai mutum na biyar shi kuma shine wanda ya saka su kamar yadda suka ba da labarin kenan. Sai yanzu bayan an kama su, jami'an tsaro suka ce za a yi hukunci saman waɗannan mutanen da suka yi kisan kai, sannan kuma suna miƙa ta'aziyyar su wa ahalin wannan mutumin da dai sauran jama'a dai. A taƙaice me za ku iya lura cikin wannan labarin da ya faru, cikin wannan mummunan labari amma kuma kyakkyawa, saboda an yi nasarar dakatar da shi, an yi nasarar kama waɗanda suka yi watan ɓandar, kuma an ce za a hukunta su. Abin da za mu iya lura shine a duk lokacin da muka haɗa kai da jami'an tsaro muka yi aiki tare da su, to babu ta yadda za a yi kuma a ce ɓarna ta ci gaba da yaɗuwa, ko kuma a ce waɗanda suka yi ɓarna su samu su sha a gaza kama su. Kun ga sabida waɗannan da ke sana'ar wayoyi sun yarda ne su kulla su yi wata collaboration tare da jami'an tsaro, wannan shine yasa aka kama waɗanda suka yi watan ɓannar. Kina a nan ina kira ga duk inda wani ɗan ƙasa yake, A kowane lokaci ya kasance muna haɗa kai ne da jami'an tsaro, muna aiki domin dakatar da ɓarnar da ake yi ko kuma domin kama waɗanda ke yin ɓarna a cikin ƙasar mu Nijar. A duk lokacin da muka ce wai za mu saki giya ne a bar mu jami'an tsaro su ji da komai, wasu abubuwa ba za su iya ba. Misalin wannan labarin da ya faru, da a ce waɗannan masu sana'ar wayoyi ba su yarda ba suka yi aiki da jami'an tsaro, da da wuya iya kama su. To kun ga inda amfani yake wajen aiki da jami'an tsaro. Mu ma muna mika ta'aziyar mu ga ahalin wannan mutum. Allah ya sa kwanciya hutawa ce, idan tamu ta zo mu ma Allah ya cika mana da imani. Sai wani lokaci.